To fa wata sabuwa yanzu-yanzu shahararren jaruma a masana'antar Kannywood, Adama Daɗin Kowa, ta fito ta jajanta ma iyalan Malam Na Ta'ala bayan Allah ya yi masa rasuwa. Idan ba ku manta ba, wannan shahararren jarumin Kannywood mai suna Malam Na Ta'ala ya rasu ne cikin satin da ya gabata sakamakon wata jinya da ya daɗe yana yi, wadda ta ɗauke shi aƙalla wajen kimanin shekara guda kenan yana wannan jinya, wanda kafin Malam Na Ta'ala ya rasu lallai ya fito a kafafen sada zumunta inda ya nemi taimakon al'umma maza da mata akan a taimake shi, inda kuma a wannan lokaci kowa ya iya bakin ƙoƙarinsa na ya ga ya taimaki Malam Na Ta'ala. Sannan kuma aka samu lalle shugaban ƙasar Nijar inda ya ɗauki miliyoyin kuɗi ya bashi sama da kimanin miliyan 20 da wani abu, inda ya ce lalle ya je ya kula da rayuwarsa. Banda wannan kuma, kamar yadda ita Adama Kamai take faɗa, ta ce lalle idan Allah ya sa Malam Na Ta'ala ya samu sauƙi, aƙalla ya ɗebi 'yan fim daga mutum 1 zuwa 20 lalle su je wannan ƙasa ta Nijar, inda ya ce su je su huta ko da kimanin na wata guda ne. To lalle kaga Malam Na Ta'ala ya samu babban nasara a ƙarshen rayuwarsa, domin shugaban ƙasar Nijar lalle ya ji daɗin abin da shi kanshi Malam Na Ta'ala ya mishi a shekarun baya. Idan ba ku manta ba, akwai lokacin da lalle aka yi juyi a ƙasar Nijar, wanda a wannan lokaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemi cewa lalle Janar Tchiani dole ya sauka a wannan mulki ya maida ma Bazoum, in ko ba haka ba ya ɗauki alƙawarin cewa lalle zai yaƙe shi. To amma ganin haka a wannan lokaci Malam Na Ta'ala ya daga cikin ɗan Najeriya wanda ya fito na cewa lalle bai goyi bayan a yaƙi ƙasar Nijar ba, domin ita Nijar ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ne ake. To bai kamata a ce saboda juyin mulki ba a ce ita Najeriya ta yaƙi Nijar, inda Malam Na Ta'ala a wancan lokaci ya ce lalle ita ma ƙasar nan tamu Najeriya ai ana yin juyin mulki, amma yaushe muka taɓa jin cewar ƙasar Nijar ta ce za ta zo ta yaƙi Najeriya dan an yi juyin mulki? Ba su taɓa yin haka ba, saboda an san ƙasa ɗaya ne al'umma ɗaya. To don haka ma yanzu inda Malam Na Ta'ala ya ce lalle baya goyon bayan a ce Najeriya ta yaƙi ƙasar Nijar. To irin wa'innan kalamai da ya faɗa a wancan lokaci lalle General Tchiani ya ji daɗin sosai, kuma yana daga cikin dalilin da ya sa kenan da ya gabe da wannan lafiyan ya ɗauki wannan miliyoyin kuɗi ya bashi, inda ce ya je ya nemi lafiya, kuma haka aka yi, inda kuma da wannan kuɗi lalle Malam Na Ta'ala yake jinyar kansa kuma yake ba iyalansa abincin da za su ci, har kuma Allah ya mishi rasuwa. Duk da kuma ga wannan alƙawari da shi shugaban ƙasar Nijar ya ɗaukan mai cewa lalle in ya samu lafiya kuma za su je wannan ƙasa ta Nijar su samu hutu ko da na wata guda ne. To lalle shugaban ƙasar Nijar ya abin da ya kamata. Dama General Tchiani da dama 'yan ƙasar Nijar lalle suna fitowa suna yabansa akan irin taimakon da yake musu su kansu 'yan ƙasa. To kuma kun ga yanzu taimakonsa ya kai nisan da cewar har maƙota ma in ya ga suna buƙatar taimako zai taimake su. To dama haka ake son shugaba ya zama to mai adalci, domin kuna ganin ko wannan harin yanzu da aka ce za a kawo ma ƙasar nan tamu Najeriya, yana daga cikin shugabannin duniya na farko wanda ya fito ya ce lalle ba zai taɓa bari wata ƙasa ba ta kawo ma Najeriya hari, inda ya ce lalle matuƙar an ce za a yaƙi ƙasar nan tamu Najeriya to kamar fa an yaƙi Nijar ne, inda ya kafa ya tsare ce lalle duk wani harin makami da za a kawo in Allah ya so yarda shi zai kakkaɓo shi. Kuma irin wannan kalamai da shugaban ƙasar Nijar ya fito ya faɗa, da dama an samu 'yan Najeriya waɗanda suka fito suka jinjina masa kuma suka yaba ƙwazonsa. Sannan su ma 'yan ƙasar Nijar lalle sun yaba ma Janar Tchiani 100%. Idan ba ku manta ba, Janar Tchiani ko a kwanakin baya lokacin da aka ce nan ƙasar Najeriya an yi ƙoƙarin a juyin mulki saboda rashin adalcin da shugaban ƙasar Najeriya ke Bola Ahmed Tinubu, shi kuma a ƙasar ta Nijar lalle a wannan lokacin ƙoƙarin da ya shine ƙara ma'aikata albashi, wanda za ana biyan su 70,000, ya ƙara musu albashi inda ya kai 100,000 har da wani abu, wanda kuma ko ana ƙasar tamu Najeriya abin da shugaban ƙasa ya kamata yake nan Bola Ahmed Tinubu a ce lalle ma'aikatan nan an ƙara musu albashi. To amma kwata-kwata za ka ga ba gurin da ake a ƙara musu albashi ba, in bacci ma wani lokaci sai dai ga an waye gari wannan ma'aikata ana ta korar su kawai saboda tsabar zalunci, saboda tsabar sare. To kaga kuwa ita yanzu a halin da ake a wannan rayuwa, idan har baka taimaki mutum ba to lalle bai kamata a ce lalle ka cuce shi ba, tunda kuna ganin wannan albashi ma da ake biya mafi karanci 70,000 a ƙasar nan tamu Najeriya, akwai jihohin da har yanzu ba sa iya biyan wannan albashi. Wasu kuma jihohin abin da zai baka haushi shine sai ka ga idan lokacin biyan albashin yayi ma ba za a iya biyan albashi ba, wani sai ka ga ya biyo na wata 3 na wata 4, a ƙarshe kuma wani lokaci saboda tsabar zalunci na ƙasar nan sai ka ga an kori mutum daga aiki. Kuma ko da wani lokaci.
Ji irin waɗannan jami'an tsaron da za ka ga an kore su daga aiki sannan kuma ba biya sakin su ba, to irin su ne tunda sun riga sun san yadda ake a samu makami. Wani lokaci sai ga sun koma daji suna koya ma 'yan ta'adda yadda za su yi harbi da bindiga, a ƙarshe kuma su dawo cikin gari su ci gaba da addaba mutane. Wanda kuma kaga da na yanzu abin albashin da ake bashi 70,000 ne, to idan kaga idan mutum yanzu ya je ya ɗauki bindiga, akalla kaga a wata maimakon 70,000 da yake samu za a iya biyan shi miliyan 70, domin kowa san yadda 'yan bindigar na suke kama mutane su takura su ce lalle sai an ba su miliyoyin kuɗi, kuma ko kuna da kuɗin nan ko ba ku da shi, duk inda za ku she ku nemo shi, dole ku she ku nemo shi. To kaga tun wuri kuwa wayannan ma'aikatan gwamnati jami'an tsaro idan ba ƙara musu albashi ba, to lalle bai kamata a ce an kore su daga aikin su ba. Idan kuma har gwamnati za ta kore mutum aiki, to dole fa lalle ta sama mai wani jari wanda zai je kama wata sana'a wacce shi lalle zai dogara da kansa, maimakon kaga in an kore shi bai da aikin zai yi, ya dawo kuma ɗan bindiga ya zo ci gaba da addaba al'umma. Kaga maimakon ci gaba kaga an ƙara ci baya kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar musulmin duniya, muna barin addu'ar ku na babban rashi da muka yi, wato na abokin aikinmu, wato Mato Yakubu, Mato na Mato, ko in ce muku na Kunduba, wato Malam na Ta'ala. A Malam na Ta'ala dai alhamdulillahi mun yi zaman lafiya da shi, kuma mutumin kirki ne, saboda mutum ne mai son barkwanci, mai son ya ga ya faranta wa na kusa da shi. Don haka muna barin addu'ar musulmin duniya baki ɗaya da su roƙa masa rahama da gafara a gurin Allah. Ni karan kankin kaina ina roƙa Malam na Ta'ala gafara a wajen Ubangiji. Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya sa bakin wahalarsa kenan. Malam na Ta'ala mijin Adama ne, wato wanda ya suka ba da wata gudunmuwa a ɓangaren Arewa 24 a cikin shirin Daɗin Kowa. Mun taka rawar da ba lallai a samu wanda zai maye gurbinta ba, da ni da Malam na Ta'ala da kishiyata wato Azumi. A alhamdulillah mutane sun karɓi wannan abu da hannu biyu, kuma suna jiran ma akan lokacin da za mu ɗora mu, suna jiran mu a koda yaushe domin muna ba su nishaɗi. Sannan Malam na Ta'ala mutum ne wanda yake son ƙaruwar kowa, ba yi da ƙyashi, ba yi da baƙin ciki. Mu dai a zaman mu da shi gaskiya bai kuntata mana ba. Mu'amala mun yi ta ta arziki, ba iya shi kaɗai ba har iyalansa muna cuɗanya da su, kuma ko yanzu bayan ransa ba fasa za mu yi ba, domin an yi mu'amala mai kyau kuma an zauna lafiya, sannan ana ƙaunar juna. To ba yanda za mu yi, Allah ya yi ikonsa, dole mu yi haƙuri da ikon Allah. Abin da ba zan taɓa manta da shi ba, wallahi akwai wani lokaci da mai girma gwamnan, mai girma shugaban ƙasar Nijar ya ba shi wannan miliyan 10 ta sefa. Ya kira ni yana kwance a gadon asibiti a Maiduguri, ya ce min, "Adama, turo min akawun ɗinki." Na ce, "Malam, kana asibiti, ni zan turo maka da akawun ɗina? Ba ni zan ce ka turo da akawun ɗinka ba." Sai ya ce, "Ke dai turo min, aike zan miki ki kai wa mamanki." Sai na ce masa, "To malam." Na tura akawun, ina tura akawun sai daga 200,000. Sai ce, "Ito ki ce fa ne ku ci da ke da iyalinki. Mai girma shugaban ƙasar Nijar ya bani tallafi na naira miliyan 24. Don haka na ji daɗin abin da kike mun da kulawar da kika bani a lokacin da nake kwance. Allah ya saka miki da alkhairi. Dama baka sanin maci tuwo sai miya ta gare." Na ce, "Malam, har 200,000?" Sai ya ce, "Ai kuɗin da aka ban masu nauyi ne hajiya, zan iya jinya in samu lafiya. Kuma mai girma shugaban ƙasar Nijar ya ce da ni idan na samu sauƙi in ɗauko mutum 20 mu zo Nijar mu wata 2 mu huta. Don haka ke ce kujerar farko, duk inda za mu sa kafa a gurin Baba Shani to ga ni gaki." Na yi godiya, na yi godiya. To yau Allah ya kawo ƙarshen zamana da Malam na Ta'ala. To amma alhamdulillah mun rabu lafiya, mun rabu muna begen juna, ba wanda ya saba wani, ko da ma an saba an yafi juna, saboda halin rayuwa yau da gobe ta ki wasa. Don haka ina roƙa masa subhanahu wata'ala ya masa rahama, ya gafarta masa, kuma Allah ya jibanci al'amuransa. Ubangiji Allah ya dubi abin da ya bari, Allah ya sa masa albarka, Ubangiji ya dubi gabansa ya dubi bayansa, Allah ya yi masa rahama. Mu ma Ubangiji Allah kai mana rahama, domin mu ma na haka ne. Mu da muke nan ba mu daɗe ba, malam da ya tafi bai yi sauri ba. Wallahi ba abin da nake tuna sai lokacin da aka ce yan kidnapping sun kama shi a cikin shirin Daɗin Kowa, aka ce ya kira ni a waya in ba wa Azumi su yi magana, na hana waya. Nake kallon sa nake ce musu, "Kai, a me kuke jira ba ku gama da shi ba?" Na ce, "Ku gama min da shi." Na ce, "In ma wani abin goro zan ba ku, ni zan ƙara muku." Na ce, "Har yanzu yana da rai kenan kuke nufi?" Na ce, "Ku kashe shi, ni zan biya ku ƙara masa mai." Wannan abin ya tsaya min a raina. Sannan akwai lokacin da Zaliha ta shiga ɗaki na Ta ga ƙadangare ta sa ihu, kama yana waje yana jiranta, ya shigo da gudu cikin gidan. Ina gidan Malam na Ta'ala fa kenan. Ya shigo da gudu cikin gidan Malam na Ta'ala don ya ga ihun da 'yarsa take, me ya same ta. Ya shigo kenan sai Malam na Ta'ala ya shigo, sai ya tara ƙofa. A nan ma abin nan ba na manta da shi. Na yi dariya a gurin, na yi dariya saboda abin ya ƙayatar a wannan daidai lokacin. Allah sarki malam, Ubangiji Allah ka masa rahama.